Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku likitoci da masana kiwon lafiya da nurse nurse, wato unguwar zoma, da kuma masana haɗa magungunoni na ɓangarori daban-daban, inda muke tattaunawa da su da nufin ilmantarwa da kuma faɗakarwa domin a mu gudu tare kuma mu tsira tare. Wanda ni Bello Yunusa zan jagoranci shirin a yau. Yau maudu'in namu zai duba ne akan abubuwan da ke janyo rashin lafiya. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci kwararre wato a wannan fanni kuma mai sharhi al'amuran yau da kullum, wato Murtala Abubakar. To Dakta, barka da shigowa cikin shirin namu.
Yau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ɗaura, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Dakta, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ka ji inda maudu'in namu yau ya karkata. Wato abubuwan da ke janyo rashin lafiya. To amma da farko dai ita kan zan so kai mana ɗan takaitaccen jawabi akan wato ita kanta wannan rashin lafiya domin mu ilimanta kuma masu kallon mu kuma su amfana.
To alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulullah. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala. Abin da ya shafi shi rashin lafiya dai, na farko mu sani gangan jikin da Allah ya gina shi ya kasance mu ce kamar mashin ne. Wanda mashin kullum yana aiki aiki aiki, zai buƙaci sabis. Mashin ma na da wasu na da expiring date ko date da yake mashin zai break da zamanto ya daina aiki kwata-kwata, sai da a siya sabo. So gangan jiki shi ma haka yake. Akwai tsaruka da Allah a cikin gangan jiki da yake idan suna samun matsala za a yi ta ƙoƙarin gyara gyara, shine shan magani a samu lafiya har mutum ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. To za mu taɓa wasu abubuwa da suke zamanto suna haddasa wannan rashin lafiya. A farko da rashin lafiya shine abin da yake iya canja system na jiki, ya zama to tsarin da yake a kai ya canja, mai jikin ma ba watan shi ba jin daɗin jikin gaba ɗaya, ya zama ta shiga cikin damuwa har sai ya za samu lafiya. Wannan shine ya taƙaice ga da rashin lafiya insha Allah.
Masha Allah. To tambaya ta ta gaba a nan wannan shirin namu a daidai wannan lokaci. Ita wannan rashin lafiya, yaushe mutum yake iya ganewa shi bai da lafiya din?
To rashin lafiya dai mutum na iya ganewa bai da lafiya na farko dai idan ya waye gari wata rana ya kasance dai ya ji wani sabuwa jikinsa ba su tafiya daidai, misali kamar numfashi, ko ya ta jikinsa ya zafi da zazzaɓi, ko kuma ya zamanto shi kanshi mai jikin bai ya motsa kamar da yake motsa a da. To lokacin shi ma san akwai abin da ya faru a jikin shi. Akwai lokacin da kuma mutum ma bai ma san ba shi da lafiya ba, sai na kusa da shi zai iya gane kai kaza fa ya faru gare ka ina gani, sannan hankalinsa ya da dan jiki akwai mind, akwai jiki, ruhi na jiki da kuma gangan jiki. Dole sai mind naka
Wato ruhin na jiki daban, shi ma wato gangan jiki ita ma Wanda amma to kana nufin idan rashin lafiya ta kamu da ɗan adam, ruhin na jiki shi ne yake ba da nuna alamu, ko kuma shi ma daban yake a ɓangaren shi yana kamuwa da wanda yake kamuwa da lafiya iya ɓangaren shi ruhin jikin bai kamuwa da rashin lafiya, iya wato gangan jiki ne yake kamuwa da rashin lafiya?
gangan jiki daban yawa. Tabbas, idan muka ce ruhi misali, akwai rashin lafiya da ruhi ke kamuwa da shi wanda musulunci suka yi bayani, wanda ya shafi rashin imani da kuma abubuwa rashin yarda da Allah da sauransu. Amma gangan jiki in ya samu rashin lafiya nashi, dole sai mind nashi da ruhi sun faɗarkar da shi, wanda mind nashi na ta ƙwaƙwalwa misali da kuma zuciya, shi zai ce masa fa kaza ba lafiya a jiki, sannan ya faɗaku. Wani shi lokacin da rashin lafiya ya kama shi bai ganewa, don mind nashi ya riga yanke game da abin da jikin shi ke ciki lokacin, har sai an masa test misali, asibiti sun gwada sun ce kaza kana da kaza, sannan hankalin sai tashi, a'a ina da kaza ban sani ba, ana ganewa ko? To ana samun wani irin matsalolin a cikin mutane. Shi yasa mutum ya kamata na kula da jikin shi, in ba lafiya gane da wuri, don wani kamun ya sami da lafiya sai ya kusan kaiwa ƙarshe na halaka, sannan ya ce ai kaza ka, sai ya ce masa sai ka yaushe rashin lafiyar ne kama ke ce shi ma bai sani ba. Ya ja test na
Gashi kuma wato rashin lafiyar ta kama shi, shi kila ta nuna mai wasu alamomin amma bai je Ya same ku an gwada shi a tabbatar da ga abin da yake damun shi ba.
Tabbas, a shine rashin sanin sa bai da lafiya din, har sai da aka faɗakar da shi ba da lafiya sannan ya gane bai da lafiya. Shine wannan, ƙwarai kuwa.
To, wane mataki ya kamata mutum ya ɗauka na farko idan ba shi da lafiya?
To, idan mutum bai da lafiya, mataki na farko shine ya zamanto shi mai kanshi ya sanya jikin shi yake ji. Mataki na farko shine ya gangaci irin rashin lafiyan da ya same shi. Misali, mutum ne tashi da safe baya iya tashi daga kan gado bayan gari ya waye, ya ɗaga hannu ya kasa, jiki ya kasa, numfashin shi ya yi nauyi, yana sama-sama. So irin wannan zai kwantar da hankalin shi gurin ya kwanta, ya kwanta, ringa nazari abin da ya faru jiya dare, ko ya ci wani abu ne, ko kaza kaza kaza. Idan hankalin shi ya kama, sai ya kwantar da hankalin shi, ya dan ringa yin breathing technique, ya ja numfashi ciki ya sake, ya ja ya sake. To irin wannan zai shaka oxygen sosai, ya purifying blood, jini wanda ya kamata ya tura sassan jikin shi, sai ya samu ya daga. Sai na ɗau mataki na biyu shine neman lafiya a gurin likitoci. Sannan kuma in akwai da suke kusa da shi suka tarar wani fa ya kasa tashi da kan gado, su ma ya kamata san ya za su mu'amalanci mara lafiya, wanda wani zai iya ɗaukar ruwan zafi ya ta gasa jikin, kuma ba ruwan zafi ake
ba shi ake buƙata ba kuma a daidai wannan lokaci.
Yauwa, wani kuma ya ce to an ce kaza ana sa gishiri a ruwa a sha, amma ba haka ba ne.
Duk dai hasashe dai ai ta hasashe wanda ba shi ya kamata
Yawa, ai ta kai komo kuma sai ya ja illata mutum, abin sai ya zama ya tabarbare.
Subhanallah.
So mai jikin kanshi shi zai fara maintaining kanshi. Mataki na farko kenan. Sannan kuma ya zo ɗau mataki na biyu na neman kiwon lafiyan shi. Wallahi alam.
To kenan idan ya samu mataki na farkon kamar yadda kai magana wannan, shi kuma mataki na biyun ya kamata ya wato fuskanci matakin na biyu?
Mataki na biyun shine akwai consultation da ake ma likitoci. In yi asibiti mafi kusa misali, sai ya samu likita. Da likitoci akwai ɓangarorinsu daban-daban. Akwai masu kula da mata masu juna biyu ko aikin mata, gynecologist kenan. Akwai dentist in haƙori ne, akwai kuma su optician in ido ne, akwai hepatology idan hanta ne. So misali in yaji za a fara mai tambayi me kake ji misali, shi yasa ya kamata ya gane mai jikin su ke ji. Zai ce eh, ciki na yana ciwo. In ka ce ma likita cikinka na ciwo, likita ƙwararre zai tafi ka wani ɓangare ne a ciki. Sai ka dafa dama nan, zai ce a ba nan ciki yake ba, a nan hanta yake. Hanta na upper right quadrant na jiki.
An samu matsala kenan tunda shi ya taba nan, amma shi bai ma san takamaimai ina ne nan din ba, shi dai kawai ya ɗauka shi dai ɗaya ne abin da yake tunani.
Yawwa, shi yasa za ma tambayoyi. Idan a waya ka kira ce likita ciki na yana ciwo, sai ce ka siya kaza ka sha, sai ka tarar cewa ba cikin ba ne, ashe hanta ne. Ka ga wani ya makan shi illa. Amma likitan da ya san me ke zai ce ma to taɓa inda ke ma ciwo, sai ya taɓa nan ko ƙasan mara ko gefe ko tsakiya, sai ga masa ai akwai wani kayan ciki a gurin, ba ba wannan Abin da ke damun ka kaza ne.
Ba wai cikin ba ne a wurin.
Wannan shine physical diagnosis misali. Sannan likita ya ce masa to bari rubuta ma test ka je ka yi, ko scanning ko blood test ko MP malarian parasite ko kuma Widal na typhoid, je ka yi ka kawo result. So matakin da ake ɗauka ya kamata mutane su gane, kada a ce kaza kaza, ka sami likita ƙwararre ka san me kake yi, ya za a yi ma test. Kana da incin ma ka ce ma likita a'a, ni fa ina ganin kaza nake da shi. An gane ko?
Ok, idan ka je ka samu likitan, yana da kyau ka gaya ma likitan, Ku tattauna, ka nuna mai kai kaza kake da ciwon.
Ku tattauna.
Kila dama ciwon ya taɓa faruwa da kai baka.
Yauwa, sosai, domin akwai likitan da yake cikin sauri ke gaggawa, ga mutane da yawa a ajiye.
Eh, ana samun ku irin wannan.
Yauwa, yana son sallame ka minti 1, minti 2 ya gama da kai. To in ka ba da lokacin ka haka, wani zai ma illa a jiki. Zai ce ma ka je ka siya magani kaza ka sha, bai tsaya ji bayani ya tantance me ke damun ka ba. Amma ka ce ɓangare kaza nake ji, shi yasa kai ma ka gane watan suka cikin ka da me da menene a cikin ka. In ka gane din da ke ma ciwo, sukan ce a kaza ke mun ciwo, ok, hanta ne a gurin, saifa ne a gurin, huhu ne a gurin, ƙaramin hanji ne, babban hanji ne, ciki ne, mara ne, inda fitsari ke taruwa. Duk wannan sai gane me kake da shi, ba wai ciki ne kawai ba. Wallahi.
To, tambaya ta gaba, shin wani hanyoyi aka da ka lissafo a cikin nan ana iya guje ma rashin lafiya idan aka kiyaye su kenan, akan iya Guje ma rashin lafiya?
Na farko dai sai mu je kan me ke haddasa rashin lafiya misali. Akwai factors kusan guda biyar misali. Na farko a Turanci ana ce masa endogenous factors. Endo, endo, sannan genous factors. Shi endogenous factors abubuwa masu da wata rashin lafiya ne wanda yake faruwa a cikin jikin mutum, ba wai tare da ya ci komai ba, yadda jikin ke mu'amalantar juna ne. Misali, daga ciki akwai damuwa. Wani ya shiga damuwa, kullum tunani yake tunani, zai haddasa masa rashin lafiya kamar hawan jini, insomnia, rashin bacci, ko depression, ko da sauransu. Idan muka duba Qur'ani ma, shi ma bayani irin wannan. Idan muka duba tarihin Annabi Yusuf alayhi salam, idan muka je Suratu Yusuf, ina ganin sunne shine sura na 12, aya ta 84 a gurin. Allah ya ce, yana kawo bayanin baba Annabi Yusuf, Annabi Yakub, ya ce fatawalla anhum, sai ya juya daga barin iyalansa. Wa qala, ya kalla wani gurin ya ce ya asafa ala Yusufa, ya ke damuwa na akan Yusuf, yana jinya ɗansa da ya ɓace Yusuf. Allah ya ce wa bayaddat ainahu min al-huzni fa huwa kazim, har idansa ya fari saboda mai damuwa.
Damuwa.
Damuwa. Wa huwa kazim, yana cikin bakin ciki da damuwa ɗansa da bai gani ba. So kagan damuwa da yake ciki ɗin nan shi yadda sa masa idan sai makance baya gani. Idan mutum in ya fari baki ɗauke, ai ya makance kenan. To nan mana a ce kamar ya samu kamar depression ko high blood pressure, ya shooting retina nashi, nerves nashi sun ɓace, ya samu makanta. To ayan da ya biyo shi na 85, sai iyalan suna ce masa, ya kai baba, suna ce masa la taftau tazkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min alhaliki. Ba za ka bari tunanin Yusufa ba har yau, haka na so har sai kasance haradan, ka kasance mara lafiya, jikinka ya kwashe kwashi, ka faɗi ƙasa ba lafiya, ko kuma ka zama cikin halakakku masu tunani irin wannan. To wannan game da tunani kenan. Cikin endogenous fashion akwai fushi factors ɗin. Mai yawan fushi ko da yaushe zai ja masa rashin lafiya.
Wato idan mutum yana yawan fushi ko da yaushe, Shi ma wannan alamu ne na za ka iya kamuwa da rashin lafiya.
sosai. Sosai, ƙwarai da gaske, sosai. Dan zai ba ma zuciyan shi nauyin da ya wuce abin da zai iya ɗauka. Sannan yawan dariya shi ma yana kawo rashin lafiya. Wallahi wani ya ta dariya, ha ha ha, ya ta dariya.
Abin da bai taka kara ya karya ma mutum ya ta dariya.
Yawa dariyan kuma ya kai yadda zai tsinka masa wani jijiya a wuya bai sani ba, ko kuma cikin blood vessels nashi, ko kuma cikin arteries nashi, sai wani jijiya ya tsinke dan daren ya wuce abin da jiki zai iya ɗauka.
Ayyazu billah.
Daga ciki akwai kuka, mutum na zubar da hawaye, kuka ko da yaushe. Su ne endogenous factors wanda jikin ne yake ji ba wai tare da waje ba. Sannan kuma na biyu akwai exogenous factors. Shi exogenous akasin endogenous ne.
Kamar wato what and opposite kenan in ji Bature kenan.
Shine Yawwa, haka ne, eh. To shi factors ne, sababa ne da suke wajen jiki. Misali rana, sanyi, ruwa da sauransu.
Da kuma abubuwan da muke ci kenan, su ma za mu iya sa su a ciki.
Yauwa, su ban ma zo cikin wannan ba tukun.
Ok, to.
Suna cikin na uku ne wannan.
Ah, to ya dai wannan su ne su zafi, su rana, canjin yanayin wato Weather kenan.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Wannan ciki yanzu in ya shiga rana ya daɗe a rana sama da iyakan da kamar da zai kama da rashin lafiya. Wani kuma lokacin sanyi sai bai sa riga masu nauyi bai fita haka, so zai kama da rashin lafiya. Wani kuma irin inda ya je akwai pollutant, industrial abu, ana buga siminti, ana kwabawa, ƙura na tashi, ko chemicals ya shaƙa, zai kama rashin lafiya. So wannan su ne exogenous factors. Sai sababi na uku shine food and dietary factors. An gane ko? Yawwa.
Wato wannan dai matakan dai shi wancan ba zai shafi wannan ba, shi ma wancan ba zai shafi wannan ba, kowanne nashi ne nashi ne.
Tabbas haka ne. To shi na kunna shine shafi abinci da sha. Ana kama da rashin lafiya sosai ta hanyar cin abinci da sha.
A tabbas.
Yawwa, abincin da ya gurɓace mutum ya ringa ci, ko abincin da ya riga ya ɓace, ko ruwan da ko kuma abin sha wanda bai da kyau. Shi yasa Qur'ani ya haramta mana waɗannan sabubuwa na ci da sha. Kamar da muka je Suratul Ma'ida ta 5 aya ta 4 ina ganin, inda Allah, ko kuma aya ta 3, Inda ya ce hurrimat alaikumul maitata wa damu wa lahmul khinzir. Allah ya kirgo mana ya ce haram, watan ana ce an haramta muku almaita, mushe, dabban da ya mutu da kanshi bayan ka aka ba jinin ya fito. Allah ce haramta mana domin a nan mushe idan mutum ya ci dabban da aka yanka, zabaha kenan, aka yanka shi jinin ya kwarara ya zuba a cikin jini, yawanci cuta suke. To jinin ya fita daga ciki, naman ya tsabtata, sai mutum ya ci shi lafiya ya samu amfani. Amma dabban da ya mutu jini ya makale a cikin tsoka a jiki, aka dafa aka je, akwai alaman za ka da rashin lafiya.
Wato kana nufin kenan Allah ya yi gaskiya tabbas.
Sosai kuwa.
Saboda idan dabba ta mutu, akwai jinin da yake yawo a jikinta, ya daina yawo kenan. So kuma idan mutane suka amfani da wannan dabba har suka kai ga ci, za su akwai cutar da za ta iya kamuwa da su.
Kwarai kuwa, domin dabban da ya mutu kuma na farko ba a san mai kashe ta ba. Mai yawa ta ci wani guba ne ko wani illa ne ya same ta ta mutu.
To rashin lafiya ita ma da take kamuwa.
Ya kuma dabba idan ta mutu aka bar ta kusan awanni kaɗan, jikin zai iya kumbura. Kumburin jiki na haddasa ƙwarukan cuta a ciki don babu circulation na iska ya feto da mara kyau, shaƙi mai kyau, ya yi harboring mara kyau, guba kenan. Sai mutum ya je ya ci, yau da gobe zai kama rashin lafiya. Na biyu sai Allah ya ce wala lahmal khinzir, da naman alade. Wani da ya ce cikin dabbobi me yasa Allah ya zaɓi alade kada mu ci? Alade tana da illa ƙwarai da gaske. Turawa ma sun so ma gane illanta, sai dai suna ɓoyewa ne, sun gane tuntuni. Dan ita alade wasu na cewa kana mutane suna ɗaukan ɗabi'un dabban da suke ci.
Wannan kuma wannan research ɗin ya sahihi ne ko kuma kawai research ne namu na
Wani research ne Research ne dai a cikin iska dai zamu ce, yakan zama gaskiya, kan zama kuma ba gaskiya ba. Kaga mu musulmi da muke cin shanu, rago da sauransu, tunkiya da akuyoyi, ɗabi'unmu na da sanyi-sanyi, ga tausayi, ga rahama.
Kuma dama dabbobin nan su ma suna
ana zama da su lafiya. Amma ka nemi wanda ke cin zaki ma ba za ka zama da shi ba, ko mai cin kare, abu kaɗan zai iya cizon ka. To ita alade cikin dabbobi marasa kunya ita ce na farko.
Ko me yasa ka ce mata marasa kunya?
Yawwa, abin da ya sa alade, research ne aka yi cikin dabbobi, an tarar cewa alade dabba ce fasika, misali a kawo shi a wannan Hausan, dabba ce wanda take suna yin mu'amala namiji da mace, sauran suna kallo suna jin daɗi.
Namiji da mace?
Eh, mu'amalan aure irin da ake.
Eh, ba sa sirrintawa.
Yawwa, ba wai ba haka ba, kasu dabbobi a fili suke, ba sai sun ɓoye ba. Amma a ce dabba na yi sauran suna kallo suna jin daɗi, sai dai alade.
Wannan wani Wannan gaskiya abun tabbas akwai zurfi kam.
Akwai zurfi. Na farko ka ce duk wanda suke cin alade suna kamuwa da wannan ɗabi'un nan. Na biyu kuma alade tana da wani cuta a ciki, kitse na da yawa a jikinta. To akwai wani cuta worm, shi wani worm ɗin dama dabbobi suna da cutuka daidai gwargwado, amma wasu da aka dafa su da wuta suka mutuwa ƙwarin, sai a ci nama lafiya lau. Amma na alade ko mun dafa shi ƙwarukan ba su mutuwa. Idan mutum ya zo kuma ya ci, suka iya attacking komai a jikinsa, har brain attacking a jikinsa. To Allah ya haramta mana cin alade, ko akwai fa'ida ciki kaɗan ne, illan tafi yawa, Allah sai haramta. To Allah sai kirgo wasu abubuwa kuma, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da dabba da aka yanka ba da sunan Allah ba, don sunan Allah na sa ya zama tana tsafta da tsarki. Sai ce wal munkhaniqa. Munkhaniqa ta ce dabban da aka ainihin makure mata wuya.
Wato aka kashe ta ta ƙarfi da yaji.
Yawwa, ka san wasu za su ce to wa zai kashe mana abin nan ya mutu? Sai wani mai ƙarfi zai ce ku bani fili, ko ya samu kan ya murɗa haka ta mutu, ko kuma ya make ta numfashin har ya ɗauke, sai ya ce a je a gyara nama mu ci. Allah ya ce wannan kada a ci, shi ma jinin bai fita ba, yana cikin jiki, haramci ne. Na biyu kuma sai ce wal munqaniqa wal manquzatu. Manquzatu dabba ce da yake an bubbuge ta kamun ta mutu, duka aka yi ta a ɗore ta, a ce yara ku je ku buga ta mutu ku gaya mana. Akwai jahilai masu wannan, lokacin jahiliya ana yi, wasu ɓangarorin ma a duniya suna yi, Najeriya A ta bugun dabba ta yi ta iyo har ta wasu ma wuta za a sa mata haka ta mutu sannan a ci nama. Haramun ne musulmi don tana da illa idan mutum ya ci. Sai ce wal mutaraddiya. Mutaraddiya ta ce dabba da take ta faɗo daga sama ta gangaro, ta jefo kanta daga sama ta faɗi ko bishiya kuna ta mutu, shi ma akwai illa a cikin ci. Ya ce wan natihatu. Annatiha ta ce dabba da aka yi mata soka, an sassoke mata mai tsini, je zuba cikin ta ta ihu ta mutu, jinin bai biyan da kamata ya fito ba ya samu tsaftar nama a ci. To duk wannan hikima ne ƙarƙashin wannan bayanin. Idan muka je kuma gaban suratul maida din aya ta 90, Allah ya haramta mana abin sha. Innamal khamru, wato ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Farko Allah ya ambaci giya a gurin cikin abin da ba a sha, haramun ne. To giya yanzu an gane cewa giya na da illa a jiki ƙwarai da gaske. Duk mai shan giya sai ya kamu da cutuka da har da kansa, da cutar shanyewan jini, taɓin ƙwaƙwalwa, hanta, zuciya, kuma suka mutuwa da wuri. To duk abin da zai mana illa Allah sai haramta mana su don lafiyan jikinmu. To wannan factors ne na abinci da sha. Sai factors na huɗu.
To ban tare numfashinka ba, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo to shirin. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun takaitaccen lokaci domin mu ma mu numfasa kuma mu sha ruwa. Muna nan dawowa, a dakace mu. To masu kallon mu, barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To dakta, barka da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Wato na ga kamar ka tafi factors na huɗu ne kafin mu tafi hutun. To masu kallon mu za su ƙara jin bayani, ka ƙarasa bayanin naka akan wannan maudu'in da ka ɗauko domin mu ilmanta mu ma ɗin kuma mu amfana. To bismillah.
To alhamdulillah, shi cikin faktocin da ke kawo rashin lafiya da ya kamata mu kiyaye su shi ne mai maganan endogenous factors, wanda jiki ne yake habarin nasu, feelings na jiki, yadda jikin mutum ke gudana. Na biyu wanda shine abin da ya shafi exogenous, abin da ke faruwa wajen jiki kenan. Na uku shine food a dietary, misali drinks and food, abinci da sha. Na huɗu shine abin da ke iya haddasa rashin lafiya, su ne abin da ya shafi iskan da muke shaƙa a jiki, yana haddasa rashin lafiya ga waɗansu. Don misali, akwai guraren da mutum za su shiga wasu ma'aikaci sai a ce ka sa nose mask, nose mask saboda gurin akwai guba ko irin su chemicals haka.
Ko irin kamfanonuwa kenan, za ka ga mutane suna yawan amfani da irin face mask ɗin kenan.
Sosai kuwa. So wanda bai sani ba ya je nan bai sa abin nan ba, in ya shaƙa wasu abubuwa jiki, yau da gobe sai ya kama rashin lafiya, a yi ta fama. A cikin wani bincike ma da ya fito kwanaki cewa masu fama da ciwon hanta, ka san wani sai a ce hepatitis ya kama shi, hepatitis, ya ce rasa ya aka yi. Akwai wani bawan Allah da ya kawo bayanin yaronsa office ɗinmu, bai da lafiya, ya kai shi National Hospital a nan Abuja. So yaron, abin da ya ba bawan Allah mamaki shine yaron ya rashin lafiya kusan wata 3 a baya, ya buƙaci jini, baban ne aka yi testing jini, lafiya lau, ya bashi jini. Wannan karon ya koma za a bashi jini, aka ce ai jinin baban akwai hepatitis, ba zai iya ba yaron ba. Ya ta damuwa, ya ce ya yi kama abin nan a gwada, ya je gurin aka gwada wani gurin aka ce yana da hepatitis. Ya rasa abin ya kama, ya same na ce masa a kada ka tada hankali, hepatitis na iya kama hanta ta hanyar abin da muke shaƙa da na ci. Ana gane ko? Misali in na ci ne kamar su heavy metals ko kuma food poisoning ake ce musu. Ba guba da ake sa cikin abinci ba, amma sunan su food poisoning.
Wato ko kuma me su food poisoning ɗin?
Yawa, ana ce musu heavy metals a wani guri. Su abin ne da suke shiga cikin abincinmu lokacin da muke sarrafa su. Misali, lokacin da aka sa taki a cikin abinci a gona, takin sai tasirantu cikin abincin. Da kuma girba abincin, za a je a adana shi kamun a siyar, sai a fesa masa wani chemicals daban.
shi ma dai a nan
Lokacin sarrafa mutum ya ci, ya samu poison a cikin abincin da ya ci. Kuma na biyu kuma akwai heavy metals. Tukunyan da muke abinci, ka saya ma a da, iyaye a da da tukunyan ƙasa suke abinci.
Ƙasa ce talaka.
Suka zauna lafiya da ruwan rijiya.
Haka yake.
So na a yau ruwan ma an sa mana wasu chemicals da ake gyara ruwa da shi. Sannan kuma tukunyan mai yau, tukunyan ƙarfe ko na aluminium ko na kaza, idan wuta ya ji shi sosai, ba wuta ke na riƙa ƙarfe ba?
Wannan haka yake, komai ƙarfin ƙarfe ko in ya ji wuta kam sai ya narke.
Yauwa, sai aka ɗora shi kan wuta ka zuba abinci ana dafawa. Lokacin da tukunya zafi zafi zafi, zai ringa escaping zuwa cikin abinci. Tukunyan nan yana escaping. Dama dama stainless, aluminium ya fi illa, shi narkewan shi na kusa kusa. Aluminium kenan, to yana escaping cikin abinci ko da kaɗan.
Shi yana ɗan iya tattarewa ke.
Yawwa, to idan mutum ya ci wani abinci mai nan pieces na karafunan nan, so yana iya ɓata hanta. Ta yaya? Da abinci ya shiga jiki cikin baki, ta makogoro ya je ciki. A cikin ciki akwai wani chemical mai ƙarfi, ana ce masa stomach acid, wasu na ce masa ma watan hydrochloric acid. Acid mai ƙarfi ne da za a taco shi waje a zuba ƙarfe, zai ƙona ƙarfe a kan
Saboda tsabar abin nan ɗin shi.
Ƙarfin shi.
Ƙarfin shi.
Gashi mu zo na kalau da shi a ciki.
Subhanallah.
Allah dama cewa Wato ya ce Allah shi ne ahsanul khaliqin.
Allah Allah ne.
Shi wannan ruwan cikin mai narka abincin nan, duk abin da ka ci ya fada a cikin cikin na ruwan nan, zai narke ne ya zama ruwa. Kamar ruwa da narka shi zai yi. To ya zo na lafiya cikin, a cikin ƙaramin hanji ma akwai, duodenal zuwa small intestine akwai shi. Me yasa bai mana illa? Shine tambaya ko?
Gaskiya ne, shi a tambayar da nake ta so in yi kenan, me yasa baya mana mu illa? Gashi muna ta yawo da shi, amma ka ce idan ya fito waje ba ƙaramin illa yake ma abin nan ba.
Na tawo da bayanin yadda wasu ke kama da hepatitis ne na shigo nan da suna da alaka. Shi wannan watan hydrochloric acid ɗin nan, stomach acid ko kuma stomach juice ko kuma digestive juice in ji waɗansu. Lokacin da ya zo na a cikinmu, cikin cikinmu, a cikin wall of the stomach kenan, internal of the stomach, akwai wani membrane mai suna mucous membrane. A cikin hanji ma akwai mucous membrane. Wani abu ne mai kama da majina, mai kauri-kauri, aka makala mana kamar kai plastarin gida. Yana da kaurin da ke yana hana acid ɗin ya ce mana hanji a ciki, ya ce mana ciki.
Allahu akbar.
Kwatance shi ne ranar sallah in aka yanka ragon layya, aka zo tace hanji, aka fidda cikin hanjin waje, ba tsantsi za gani kamar majina ba?
Santsi sosai.
Wannan shi ne mucous membrane din. Sha Allah ya sa mana a ciki, ya hana ma acid ce mana ciki da hanji. Muka zauna lafiya lau. Amma lokacin da wani kamar H. pylori ya soma cin wannan mucous membrane din, acid ɗin nan sai escape inda ya ci nan, sai ya taba mana ciki, sai mu ta kama da peptic ulcer. Don wannan guban nan, wannan acid ya taba ciki, shine peptic ko kuma gastric ulcer da ake magana. Mutum ya ta fama da ulcer ɗin.
Mutum ya ta fama da ulcer, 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 ulcer.
To kaga shi ma wannan. So ya aka yi mutum ya kama, yake kamuwa da hepatitis ba tare da ya je ya samu wanda yake da shi sun samu jini ya wannan ba?
Ai, sun yi alaƙa ba.
Yawwa, ana samun acute hepatitis, misali lokacin da muka ci wannan heavy metals din, da abincin ya narke, zai fara tura zuwa duodenal. Akwai waɗansu enzymes da suke secreting a duodenal, suna ƙara zakula wasu fa'ida a cikin abincin, su zuba mai wani fa'ida kuma ya ƙara tabbatuwa narkewar shi. Daga ba sai a kawo ma hanta. Daga ciki sai duodenal, ƙaramin hanji kenan, sai a dawo ma hanta da shi. Hantar nan shi mashin ne da yake detoxifying abinci da sha ko magani ka sha. To hantar zai zo ya tsaftace shi nan, kamar rariya ne da yake tsaftace tsakuwa daga abu. Gurin tsaftacewan sai aka samu karafunan ƙananan nan da suka escaping ko chemicals ɗin nan, don jiki ba iya sarrafa su, sai su yi attacking hanta ɗin, su makale mashi, ba gani da ido sai da na'ura, ƙanana ne sosai.
Su ne kuke ce ma microorganisms kenan ake?
A to, wannan ba ma organism ba ne don ba su da rai yawa.
Ke su ba su da rai kenan.
Microsubstances da mai cewa. To in suka attacking wannan hanta su mamakale masa shi, hanta dama in ya samu takura zai samu inflammation, kumburi. Kumburi kuma immune system ne ke taimakawa Ya zo aiki sai ya samu kumbura. Hatta in ya kumbura aka yi ma test, za ce kana da hepatitis. Dama shi hepatitis shine inflammation of the liver by the hepatitis virus. To haka ne ake yi, amma in ya ɗau lokaci wata 2 ko 4, 5 ko sama da haka, mutum ya ta kare kansa, sai kuma ya dawo a ce hepatitis ya tafi a jikin shi, babu kuma.
Tana iya warkewar da shi Completely ya
Sosai kuwa. Sosai. Iris ne masu hepatitis ba sha magani ba sai su warke. Sai ga mutum abin cikin ya koma normal. Dalla da gina mana jiki ya ba mu jikin mu ikon sarrafa kuma a warke. Haka Allah gina mana jiki.
To masha Allah. To tambaya ta gaba a wannan maudu'in namu shine, su wane ne ma idan mutum ya kamu da rashin lafiya ya kamata su rinka wato jinya mara lafiya?
To shi yasa ake da makarantu daban-daban na health today. To ya kamata ko mutum bai je makaranta bai zama to is wise, yana da awareness game da kiwon lafiya. Kada mutum ya zauna kullum bai bincike, bai tambaya, bai karatu har da abin da ya shafi kiwon lafiya. Kamar da na faɗa ɗazun, za a samu wani ya je jinya mara lafiya, amma shine sanadiyar mutuwar mara lafiya, don ya je bai kamata.
Ce ana samun irin wannan abubuwan ke faruwa?
Samu. Ana samu. Mun ji labarin wanda ya je asibiti, dan uwansa ba lafiya, an sa masa oxygen ɗin nan. Ana manta ya je taka pipe din.
Subhanallah.
To irin shi. Wani kuma ya cire masa ne wasu saboda ya sha iska. To kaga wannan jahilcin abin ne.
Kaga Gaskiya abin kam ba ilimin sosai gaskiya kam za a ce.
To shi mara lafiya dai, in dai ba bakinsa ya mutu ba ne, bai iya magana. Shi ya kamata da likitan kansa na farko. Shi ya san me jikinsa ke ji.
Ya zama likitan farko, kamar yadda ka ce likitan farko na kansa, kamar ya kenan?
Yauwa, ya zamanto shi yake kula da kanshi, ya zamanto yana da tsari. Idan ka masa abin da ke ganin jikinsa bai ɗauka ya ci ba ko ya sha, ya ce a'a. An gane ko? Kaga rashin lafiya sai kowa ya ce ai an gwada kaza, an gwada kaza, an gwada kaza, sai a tattaro abubuwa da yawa, sha kaza, sha kaza, sha kaza, sha kaza. To gurin ɗanɗana kowannen nan zai iya jawo illa ga jiki. Shi yasa mutum na da ainihin choice, yana making choice abin da zai sha da ba zai, wata wanda ba zai sha ba. So gurin mutum ya fara duba kan shi tukun, me ya kamata ya sha, me ya kamata kada ya sha. So na biyu kuma, wanda ke kula da mara lafiya su ma su sami ilimin kula da mara lafiya. Yawwa, in mutum ce kansa na ciwo yana wannan, to me ya kamata ka bashi, ya kamata ka tallafe shi. So a cikin magana mai kyau ma yana iya solving rashin lafiya zuwa rabi. Misali ne, na tsara mara lafiya, na shigo gida in gaishe da abokina bai da lafiya, yana ta iyo, jikinsa ya zafi sosai. Na ce, "Kai, jikinka kamar ayan ya zafi kamar murhu, ai mutuwa za ka yi, kai gaskiya jikin nan za ka mutu." To na tsoratar da shi lokacin.
Ba a yin irin wannan furucin.
Amma da na zo na ce masa, "Ka Allah sarki, a wannan ai kankani ne, wanda ya samu wani ayafi wannan, za ka warke insha Allah." So mai nashi sai ya setting.
Sai eh, gaskiya.
Ya saukar da ainihin tsammaninsa ya girma sosai, zai warke. To nan ma sai an samu yunkuri, ana ma iya masa wani maganan dariya ma ya dan Yawwa, ji nishaɗi haka.
Ya dan dai samu ya ɗan sa shi a cikin annashuwa ce.
Yawa, sai a tashi a shi yasa ana buƙatar experience ga masu kula da mara lafiya. Irin shi ne yawancin likitoci ba su da shi, kuma sai wasu likitoci ba su da shi. Likita ce lokacin, na tuno lokacin kusan shekara 10 a baya, lokacin ban mai zurfi a harkar rashin lafiya nan ba, kiwon lafiya ba. Na kai mata ta asibiti, tana da juna biyu. Dama in ta ɗau ciki lokacin tana samun matsalar hawan jini. To an ba ta magani ta sha, sai ya ƙare. Da ya ƙare kwana 2 ba mu ji mun siya wani ba. Sai daren nan na ji jikinta wani iri, ta ce tana jefa wani iri, kanta na ciwo kaza. Na ce, "Kai ayya." Sai muka je asibiti, ana duba ta ka ce ai jininta ya hau ƙololo. To nan me ya kamata a yi? Sai a kwantar da mata da hankali. Me aka yi?
A Matsayinta na wanda jininta ya hau, gaskiya kam a lokacin ne ba abin da take buƙata irin
Yawa, kuma ga ciki wata 8, ta shiga na tara, ina ganin saura kamar week 3 ne ko 4 kamin ta haihu.
tsohon ciki dai ma kenan.
EDD date ɗin take ranar haihuwa. To kuma da muka je sai suka mata faɗa, kaza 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 kaza, me yasa ba sai ba da ya ƙare, kaza kaza. To gurin faɗan nan kuma na ce ni kuma na ringa lallashin ta. To faɗan nan sai kuma jini ya ƙara hawa.
To kaga ba su iya management na wannan ba.
Kaga ko a matsayin mutum gaskiya na likita, gaskiya ya kamata a ce ba wai iya aikin kawai ya kware a kai ba, duk irin wa'annan kwantar ma da wato shi majinyaci jiki ya kamata ya koya wa'annan su ma.
Sosai, domin za ka yi setting mind nashi ne ya cooperating jikin. Amma in ka rikita masa mind nashi, ka tsoratar da shi, ka masa alƙawarin abin da zai faru ya fi girma kaza kaza, hankalin sai ya tashi. So inda ma illa yake shine sai suka ce muna ba gado.
Subhanallah.
Wai sai da mu je private. Na ce a'a, bayan kun kaza kaza kun ce ka ce gaskiya su ba gado. Muka yi, muka yi, muka yi, Allah da ya taimaka da aka samu gado ranar. Aka samu aka operation ma aka yi lokaci na operation ɗaya da aka yi mata a ranar. Da na samu ilimi da na sama dan kula da abun nan da alhamdulillah. So idan irin sana samun likita da ba shi da wannan ƙwarewa da ake jinya mara lafiya, sai zama ya zama masa illa madadin masa ainihin solution.
To shin wani hali ake shiga idan wato mutum ba shi bai sha magani ba akan ka'ida ko akan lokaci?
To Tabbas gurin shan magani ana samun drug abuse. Drug abuse shine rashin shan magani kan ka'ida. Domin shi magani dama jiki yadda Allah gina shi yana iya healing kanshi, jikin mutum kenan. Wani zai rashin lafiya bai samu magani bai ta kuka ya kaza kaza birgima kaza kaza, can ɗan lokaci sai jikin sai ya warke. Tsarin jikin da Allah ya yi, akwai cells na jiki, akwai body physics, akwai immune system, akwai white blood cells da suke attacking intruders, cutuka a jiki, suna magance su. Shi shan magani kamar dai ana ƙarfafa jikin ne, mayaƙan su samu ƙarfi su yaƙa cutuka. So rashin shan magani akan ƙa'ida na da illa sosai, wanda yana haddasa mutuwan mara lafiya da yawa a duniya a yau. A America mutane da yawa suna mutuwa akan shan magani ba akan ka'ida ba. So na farko dai illa mai zai iya jawa, akwai abin da ke ce ma pharmacodynamic da kuma pharmacokinetic na magani. Pharmacodynamic, ya maganin yake tasirantuwa a jiki har ya je inda zai aiki. Pharmacokinetic, ya jikin ke karɓan maganin su collaborating, su kulla alaƙa, su yaƙi cuta a jiki. Akwai wannan turancin a nan medically. To lokacin da mutum aka ce ya sha kamar paracetamol, ya sha ƙwara biyu, sai sha ƙwara biyar.
Ko ya sha ƙwaya ɗaya.
Yawwa, eh, dama dama in ya sha ƙwara ɗaya dama dama.
Da dama dama akan ya je ya ɗiba ya yi overdose ɗin kenan.
Sai tunani ce kai rashin lafiyar na aya kai kaza, ai biya min kaɗan, sai ya ɓara sake ɗaya gaba ɗaya ko kuma ƙwara biyar sai zuba jiki ya sha. Inda illa yake shine lokacin da suka je ciki, dama maganin idan an sha ko abinci muka ce ɗazun zai je ciki na riƙe, sai a tura shi duodenal zuwa small intestine, sai ya samu sarrafa zama da shi a kawo shi zuwa hanta. Lokacin da aka taho da maganin zuwa hanta, hanta zai detoxifying nashi. Dama shi hanta na da wasu abin da ke ce ma chemical binders. Chemical binders. So chemical binders ɗin nan su hanta ke zubowa. Misali a jikin mutum in binders nashi 1000 ne Allah ya halitta a jikin shi, sai hanta ya zubo da 1000, molecules na maganin kuma su ma 1000 ne. Kaga ai badin daidai wa daida, sai su tafi da zai aiki, domin hanta zai tsabtace maganin ya zubar da wanda bai da kyau. Sannan kuma in mutum ya sha magani ya wuce iyaka, kamar ya sha irin paracetamol guda biyu misali, binders, chemical binding nashi guda 1000 ne misali, sai ya sha kwara biyar, an samu naki 500 biyar gida biyar kenan, dubu da nawa?
2,500 kenan.
Yauwa, hanta kuma shi binding nashi shi kuma 1000 ne.
Kai.
Sai ya zubo ya kama guda 1000, an samu ragowar nawa? 1,500.
1,500 a sama.
Yauwa.
Kai.
To lokacin da jikin ya duba suna nan a ajiye, ya za a yi da su? Jikin waɗansu Allah zai ba su ikon sarrafa wani binder sabo don su yi binding ɗin shi, amma wani jikin shi bai da wannan, kuma sabon da zai zo ba zai kai yawan na farko ba, don emergency suka zo. To misali sai sabo zai bani 500, saura 1000. To wannan sai dawo excess a jikin shi. Wannan zai iya ja ma hanta illa, zai ja ma koda illa, zai.
Ja ma ciki illa, hanji, komai da komai zai rikita a jiki. To nan gaba kuma in ya ci gaba da haka zai iya ma kanshi illa. Rashin shan magani kan ƙa'ida kenan. Har maganin irin namu na gida, maganin gargajiya misali, wani sace sha kofi ɗaya safe, kofi ɗaya rana, kofi ɗaya dare. To akwai illa.
To gashi lokaci ya fara hararen mu, dakta. To amma kafin mu ja labulan shirin namu, wato zan so ka ba masu kallon mu shawara, wato cikin minti 1 ko dai zuwa 2 haka a daidai wannan lokacin kafin mu ja labulan shirin namu.
To alhamdulillah, shawara na shi na farko dai mu kula da lafiyar jikinmu sosai. Abin da muke ci, abin da muke sha, da irin abin da muke wato zuƙa a cikin hancinmu. Dan shi muna buƙatar oxygen ne, in mu zuƙa chemicals da wasu pollutant haka suna iya corrupting jikinmu. Na biyu kuma mu san matakin da za mu ɗauka na gaggawa idan rashin lafiya ya zo, mu san da za mu. Sannan kuma ƙarshe mu sauwaƙa ma kanmu. Najeriya yanzu komai ya zafi, tunani ma sai ya sa mutum rashin lafiya, me za ci gobe? To mai da al'amarin mu ga Allah, mu dogaro gare shi.
To muna godiya, Dr. Murtala Abubakar. To masu kallon mu duka duka dai anan za mu ji labulan shirin namu, da fatan kun ilimanta, kun amfana. A madadina da na jagoranci shirin, wato Bello Yunusa, da kuma bakon namu na yau, wato Dr. Murtala Abubakar, da kuma ilahirin Kaftan TV, ma'aikatan Kaftan TV baki ɗaya, da kuma waɗanda suka ja wato shirin namu ya iso gare ku, muke cewa ku kasance lafiya. Mun gode.